Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu na sirrin aljanu da magani. Yau za mu yi magana ne akan sirrin magani. Za mu kawo muku yadda za ka magance ciwon gaɓɓai a gida ba tare da ka je asibiti ba. Da yawa daga cikin mutane suna fama da ciwon gaɓɓai, musamman waɗanda suka haura shekara 40 zuwa sama. Daga cikin ciwon gaɓɓan da aka fi fama da shi akwai ciwon baya ko ƙugu wanda ke gangarowa zuwa ɗuwawu ko cinyoyi har zuwa can ƙafafu. Wannan shi ne Bature ke ce ma sciatica, ana ce masa arkan nasa da Larabci. Shi ne mafi munin ciwon baya wanda ke da wahalar warkewa. Mene ne ke kawo ciwon gaɓɓai? Akwai abin da ake cewa uric acid, idan ya yi yawa a jikin mutum yana haddasa masa wannan ciwon gaɓɓai. Sannan akwai ciwon gaɓɓan da sakamakonsa cinyewar tsokar da ke hana ƙashin mahaɗar gaɓɓanka gurzar juna. Idan ya cinye, sai ƙashinka su dinga gurzar juna, wanda hakan ke haddasa maka jin zafi a wannan gaɓar. Shi ake ce ma osteoarthritis. Shi dai ciwon gaɓɓai likitoci ba su san abin da ke haddasa mafi yawancinsa ba, sai dai su ce garkuwar jikinka ne ya juya kanka yake kai ma jikinka farmaki, wato autoimmune. Amman me ke sa garkuwan jikin naka yake hakan? Bature bai sani ba. Amma mu mun sani tun iyaye da kakanni, kuma ba komai ba ne face sanyi shi ne ke haddasa duk waɗannan matsaloli. Daga cikin alamominsa akwai ciwon gaɓɓai da ƙagewar gaɓa, musamman idan mutum ya tashi daga barci ko ya yi zama na lokaci mai tsawo. Wani lokacin ma sai mutum ya miƙar da hannunsa ko ƙafarsa, saboda ƙafar ko hannun ba zai iya miƙewa da kansa ba. Irin wannan na sa tafiyar mutum ya canza wani lokacin. Daga cikin alamunsa akwai kumburin gaɓan da ke fama da ciwon, zai ɗan kumbura kamar 'yan yatsun ƙafa ko hannu ko gwiwar hannu ko ƙafa. Wani lokacin ana samun ƙara a cikin gaɓan da ke ciwon, tunda ƙashi ne ke gurzar juna, akwai yiwuwar a ji ƙara wani lokaci idan sun haɗu da juna. Sai kuma ciwon ƙashin baya, domin wani lokacin yakan shafi ƙashin baya, kuma yana da matuƙar ciwo sosai sosai. Wannan su ne wasu daga cikin alamun ciwon sanyin gaɓɓai. Wannan haɗin da za mu yi bayani a kansa yana taimakawa wajen warkar da wannan lalurar idan aka juri amfani da shi insha Allahu. Da farko dai a sami man habbatus sauda 60 ml, sannan man albabunaj, sai man juniper berry, sai man na'ana'a wanda ake cewa peppermint oil, sai lavender oil da kuma man kurkum. Yanda ake haɗawa: za a juya man habbatus sauda gaba ɗaya, sauran kuma a sa rabin kwalba, sai a haɗa da man kaɗe gwargwadon yadda zai ɗan yi kauri. Sai a karanta Fatiha ƙafa bakwai, a dinga shafawa sau biyu a wuni, safe da yamma. In Allah ya yarda za a samu biyan buƙata daga dukkan ciwon gaɓɓai. Man da muka ambata, za a iya yin amfani da man kamfanin Hemani ko kamfanin Alhawaj ko a haɗa su. Misali, idan aka sami man habbatus sauda ta kamfanin Hemani, sai aka sami sauran a kamfanin Alhawaj, ya yi, za a iya haɗa su. Allah ya sa a dace. Sai dai kar ka manta ka yi subscribe don ci gaba da samun sirrin aljanu da kuma magunguna. Wassalamu alaikum.